Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shalkwatar tsaron Najeriya ta yi fatali da zargin da wata kafar yada labarai ta intanet ke yadawa akan ikirarin cewa an sanya masu tsaron fadar shugaban kasa a cikin shirin ko ta kwana bayan zarge-zargen da ake yi akan fargabar kifar da gwamnati. Wata sanarwa da mukaddashin daraktan yada labarai na shalkwatar tsaron, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya ce an ankarar da su game da wani rahoto da ake wallafawa ko aka wallafa a intanet a ranar 25 ga watan Fabrairun da muke ciki, wanda ke ikirarin cewa masu tsaron fadar shugaban kasa na cikin shirin kota kwana sakamakon wasu alamu da ke janyo fargabar yin juyin mulki a Najeriya. Rahoton ya kuma ce zargin ya janyo yin taron gaggawa a tsakanin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar. Shalkwatar tsaron ta musanta labarin, inda ta ce an tsara musu, wato an tsara masu tsaron fadar shugaban kasa su kare fadar da kuma babban birnin tarayya da kewayenta. A cewar shalkwatar tsaron, a kullum jami'an tsaron da ke fadar shugaban kasa na cikin shirin ko ta kwana a koda yaushe domin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Shalkwatar ta kuma yi waiwaye akan yadda babban hafsan tsaron ƙasar nan, Janar Christopher Musa, ya sha nana ta ƙudurin jami'an sojan Najeriya na kare martabar demokuraɗiyyar ƙasar nan. A don haka shalkwatar tsaron ta yi kakkausar suka akan zargin, inda ta buƙaci jama'a da su yi watsi da shi. Shalkwatar tsaron ta kuma yi kira ga hukumomin tsaro da su gaggauta ɗaukar mataki akan jaridar da ta wallafa wannan labari, saboda mataki ne na rashin nuna kishin ƙasa. Nan kuma ƙungiyar sanatocin jihohin arewacin Najeriya ta ce za ta tura wakilanta jamhuriyar Nijar domin ganawa da shugabannin mulkin sojin ƙasar akan yadda za a mayar da mulki ga farar hula. Ƙungiyar ta ɗauki wannan mataki ne bayan sanar da janye takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso, waɗanda sojoji ke jan ragaman mulkin su. Kakakin ƙungiyar sanatocin, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ya ce ƙungiyar za ta tura tawaga ba tare da ɓata lokaci ba. Janye takunkuman da, wato takunkuman da ECOWAS ta yi, zai sake buɗe harkokin cinikayya da zai taimaka wajen warware matsalar ƙarancin abinci da magunguna da sauƙaƙa al'amura ga ƙasashen Najeriya da Nijar da ke makwabtaka da juna. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da wata ƙungiyar malaman musulmi ta Najeriya ta yi kira da sojoji a Nijar da Mali da Burkina Faso da su koma a cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, NLC, ta zargi gwamnatin ƙasar nan da kitsa, wato gwamnatin tarayyar ƙasar nan da kitsa kai, wato kai wa 'ya'yanta hari a lokacin zanga-zangar da ƙungiyar ta shirya gudanarwa a faɗin Najeriya a ranakun 27 da 28 ga watan da muke ciki. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta na ƙasa, Comrade Joe Ajaero, NLC ta zargi gwamnatin tarayya da shirya amfani da wata ƙungiyar farar hula mai suna Nigeria Civil Society Forum wajen kai wa 'ya'yanta hari a lokacin zanga-zangar lumanar da ta shirya gudanarwa. Ƙungiyar ta ce tana son gwamnatin ta fahimci cewa zalunci akan 'ya'yanta ba shine zai magance halin matsin tattalin arziki da yunwa da ƙasar nan ke ciki ba. Ƙungiyar ta kuma jaddada aniyarta ta gudanar da zanga-zanga da ta shirya a faɗin ƙasar nan a ranakun da ta tsara yin hakan. A baya-bayan nan dai hukumomin ƙasar nan sun riƙa kira ga ƙungiyar ƙwadagon da ta jingine zanga-zangar da ta shirya gudanarwa akan tsadar rayuwa a ƙasar nan. Ko a makon da ya gabata ma, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi kira ga ƙungiyar ta NLC da ta dakatar da zanga-zangar saboda dalilai na tsaro. Haka shi ma ministan shari'a na ƙasar, wato ministan shari'ar Najeriya Lateef Fagbemi, a cikin wata wasiƙa da ya aike wa lauyan ƙungiyar ƙwadagon Femi Falana, ya yi kira ga ƙungiyar da ta jingine zanga-zangar da ta shirya a faɗin Najeriya. To sai dai a cikin wasiƙan martanin da lauyan ya aike wa ministan, ya buƙace shi da ya samar da jami'an tsaron da za su bai wa 'ya'yan ƙungiyar kariya a lokacin zanga-zangar lumanar. To dangane da wannan batu, mambobin ƙungiyoyi masu zaman kansu sun bazu akan tituna, wato akan tituna a jihohin Edo da Osun a ranar Litinin ɗin nan suna zanga-zanga akan tsadar rayuwa a Najeriya. Hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan ya kai kaso 29 cikin 100 tun bayan janye tallafin mai na rayuwa ke ƙara tsada. Masu boren sun bazu akan titunan a Benin, wato titunan Benin da Oshogbo, manyan biranen Edo da Osun da ke kudancin Najeriya.
A birnin Benin, masu zanga-zangar sun yi tattaki daga dandalin Kings zuwa titin Akpakpava, suna ɗauke da kwalaye waɗanda aka yi wa rubuce-rubuce a kan batun tsadar rayuwa da 'yan ƙasar nan ke fuskanta da kuma buƙatar da ke akwai na magance matsalar yunwa a Najeriya. A jihar Edo, ɗan takarar gwamna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar hamayya ta NNPP a zaɓen da ke tafe a jihar, Dr. Azemhe Azena, na daga cikin waɗanda suka fito zanga-zangar, inda ya nemi gwamnati da ta ɗauki matakan kawo ƙarshen tsadar rayuwa a ƙasar nan. A birnin Oshogbo na jihar Osun kuma, masu boren sun yi gangami a wurin shaƙatawa na Nelson Mandela, inda su ma suka yi kira ga gwamnati da ta kawo ƙarshen tsadar rayuwa. A baya-bayan nan an yi irin wannan zanga-zanga a wasu sassa na ƙasar nan irin su jihohin Legas da Niger da birnin Ibadan da na jihar Oyo da kuma jihar Kano. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya raba kayan abinci da sauran kayan buƙatu ga gidaje 447 da sansanonin 'yan gudun hijira a Dolari da ke yankin ƙaramar hukumar Konduga. A cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar, ta ce ita ce ta gina sabbin gidaje domin sake tsugunar da mutanen da rikicin Boko Haram ya raba da mahallansu a yankin. Sanarwar ta ce sabuwar unguwar da aka gina ta ƙunshi makaranta da asibiti da tashar samar da ruwan sha. Mutanen da aka sake tsugunar da su a sabbin gidajen sun haɗa da magidanta 197 daga sansanin 'yan gudun hijira na Kawar Maila da magidanta 250 daga sansanin 'yan gudun hijira na Dolari, a cewar sanarwar. Kayayyakin da aka raba wa mutanen sun haɗa da kayan abinci da tabarmi da barguna da tufafi. Yayin da yake jawabi a wajen rabon kayan, Gwamna Zulum ya ce gwamnatin jihar ta samar da kayayyakin bukatun ne domin tallafawa mutanen da aka sake tsugunarwa domin su samu damar fara sabuwar rayuwa a wurin. Nan ma wata ƙungiya mai rajin wayar da kan al'umma game da shugabanci na gari, zaman lafiya da ci gaban al'ummar ta yi kira ga gwamnonin jihohi da shugabannin ƙananan hukumomi da su sanya hannun jari a rayuwar 'yan gudun hijira domin fitar da su daga matsanancin halin ƙarancin abinci da kuɗaɗen kashewa da suke fama da shi. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatoci da su ɗauki aƙalla 'yan gudun hijira 2,000 su ba kowannensu hekta uku uku tare da kayan aiki su noma, wato kayan aikin noma, domin duba da irin ƙwarewar da suke da su akan harkar nomar. Ta kuma bayyana cewa idan har abinci ya wadata, to tabbas za a samu sauƙin tsadar rayuwa. A jawabinsa yayin taron manema labarai wanda ya gudana a Katsina, shugaban ƙungiyar Abdullahi Aliyu ya ce hakan zai baiwa gwamnatin damar sayan kayan abincin da za a noma domin samun wadatuwarsa a jihar da sauran makwabtan jihohi. Ya kuma buƙaci gwamnati da ta bijiro da dabaru da tsare-tsaren horas da mutane, wato mutanen gari, domin kare garuruwansu daga hare-haren 'yan ta'adda.
Saboda binciken da muka yi kwanan nan, mun gano cewa duk ɗan gudun hijira, mace ko namiji, to shahararrun manoma ne wanda suka ƙware a harkar noma. Amma abin baƙin ciki, sama da shekaru 8 da suka share suna gudun hijira, ba abin da suke yi sai bara, sai kuma neman yadda za su ci abinci. Kuma waɗannan mutanen mutane ne wanda Allah ya ma albarka da ilimin yadda ake yin noma, kuma dukkansu suna da gonaki da dabbobi da suke kiwo wanda sun samu shahara a garuruwansu. Saboda haka wannan matsanancin wahalar abinci da ƙasar nan ke fama da kuma tsadar shi da kuma rashin kuɗaɗen, muna ganin cewa idan gwamnatin jihar Katsina a yau za ta nemo a data na yawan 'yan gudun hijira, idan da za a ɗauki mafi ƙaranci mutum 2,000 daga cikin 'yan gudun hijiran nan, kuma a ɗauki hekta ta gonaki, ko da hekta uku uku ce, a ba kowane daga cikin waɗannan 'yan gudun hijiran su noma, kuma a ba su kayan aiki, ina da yaƙini da izinin Allah wannan damana da ke zuwa za mu samu abinci mai ɗimbin yawa.
To a nan ma gwamnatin jihar Katsina ce ta jaddada ƙudurin tallafawa mata masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i a faɗin jihar domin su yi suna a faɗin duniya. Kwamishiniyar harkokin mata ta jihar, Honorable Zainab Musa Musawa, ta bayyana haka ne a yayin taron baje kolin sana'o'in mata daban-daban wanda ya gudana a farfajiyar gidauniyar hidimtawa bil'adama ta jihar Katsina Wacce ake wa lakabi da Katsina Service to Humanity Foundation Complex a turance, ta yi kira ga mata da su ci gaba da jajircewa wajen inganta kasuwancinsu, domin a cewarta a shirye gwamnati take ta bunƙasa rayuwar mata tare da ba su tallafi da ƙarfin gwiwa wajen tallata su domin su shahara a duniya ta hanyar amfani da fasahar zamani. Ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya taron, Hannatu Ahmad, ta ce makasudin taron baje kolin kayayyakin shine domin taimakawa mata 'yan kasuwa masu tasowa, inda aka sauƙaƙa farashin kaya, musamman kayan abinci, duba da halin matsin tattalin arziki da al'umma ke fuskanta, ta yadda kowa zai iya saye.
Alhamdulillah, muna alfahari sosai da wani irin baiwa da Allah ya ba mutanen jihar Katsina, kuma mu mun zo ne a madadin gwamnati, kuma insha Allahu Rabbi duk abin da za mu iya yi mu haɗa kai da wanda suka yi organizing ɗin wannan taro, za mu yi mu ga yaya za mu yi mu taimaka ma masu kasuwancin nan. Yadda mai girma gwamna ya ɗauki kasuwanci ya buɗe Kaseda. Kaseda kuma wuri ne wanda za a taimaka ma masu ƙananan businesses da tallafa masu, Allah mu bunƙasa su. Abin da ya sa kuma muka ƙara zuwa, muna son mu gaya za mu yi amfani da na'urar technology mu tallata su as a state government ma, mu ba su ƙarfin gwiwa yanda ba a Nigeria ba kaɗai, a duniya za a san cewa a jihar Katsina akwai masu irin wannan baiwan.
Muna so mu taimaka ma mata masu tasowa yanzu waɗanda suke da zeal and passion for their businesses. Sannan kuma mun yi ma kayan ragi sosai saboda ana ɗan cikin halin matsi, so kowa na iya affording, da shi da wanda yake da shi da wanda bai da shi, kowa yana iya affording kayayyakin da aka saya.
To daga Katsina sai makwabciyar jihar Zamfara, inda 'yan ta'adda da dama suka mutu a wani ƙazamin fada da ya ɓarke tsakanin su a ƙauyen Hayin Alhaji da dajin Munhaye na ƙaramar hukumar Tsafe a jihar ta Zamfara da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Rahotanni sun bayyana cewa gwabzawar ta faru ne a sakamakon yunkurin da wasu 'yan bindiga daga jihar Katsina suka yi na yin garkuwa da wasu mazauna ƙauyukan Zamfara a ƙarshen makon nan. Wato a ƙarshen makon da ya gabata. A cewar rahotanni, bayan da 'yan bindigar na Katsina suka mamaye ƙauyukan na Zamfara ne kasurgumin ɗan bindigar na jihar Ado Aleru ya yi gaggawar kaiwa ƙauyukan ɗauki domin daƙile yunƙurinsu na satar jama'a. Shaidun gani da ido sun tabbatar wa manema labarai cewa a wannan yunkuri ne aka gwabza ƙazamin faɗa a tsakanin ɓangarorin biyu, wanda ya kai ga asarar rayuka, duk da cewa dai ɓangaren Ado Aleru sun daƙile shirin garkuwa da mutanen ƙauyen. A halin yanzu dai bayanai sun ce mazauna ƙauyukan da aka gwabza ƙazamin faɗan sun shirya gudanar da birne gawawwakin 'yan ta'addan da suka mutu, waɗanda har yanzu ba a kai ga tantance adadinsu ba. To daga Zamfarar sai Kano, inda wasu fasinjojin jirgin sama da suka fusata a filin saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano suka gudanar da zanga-zanga ta nuna rashin amincewarsu da tsaikon da jirgin Max Air ya yi a yayin da suke shirin zuwa Lagos. Jirgin na kamfanin Max Air, wanda aka shirya zai tashi tun da fari da ƙarfe 1 na rana, sai aka jinkirta lokacin tashin nasa ba tare da an sanar da fasinjojin ba, inda suka zauna na kusan sa'o'i 5. Bayanai sun yi nuni da rashin isar da sako daga kamfanin ya ƙara dagula lamarin, inda ya haifar da tashin hankali a ɓangaren sufurin cikin gida. Malam Abubakar Muhammad, wanda yana cikin fasinjojin da abin ya shafa, ya ce ya kamata ya je Lagos domin a duba lafiyarsa. Nan kuma shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC, Mr. Olu Olukayode, ya ce a cikin kwanaki 100 ofishinsa ya samu ƙorafe-ƙorafe 5,000 da suka danganci almundahana, kuma ya samu ƙwato naira biliyan 60. A cewar shugaban, hukumar ta samu ƙwato wasu dalar Amurka miliyan 10 a wannan tsawon lokaci, kamar yadda wasu jaridun ƙasar nan suka ambato. Haka kuma a cewar shugaban na EFCC, hukumar ta samu nasarar yankewa mutane 700 hukunci akan batutuwan da suka shafi kuɗaɗen da aka ƙwato a ƙasa da watanni 4, inda ya ƙara da cewa haɗa hannu wuri guda da al'umma na da mahimmanci, domin a cewarsa batun na da girma sosai ta yadda hukumarsa kaɗai ba za ta iya ba, sai al'umma sun taimaka wajen bayar da bayanai idan har sun ga wani abu. Mr. Olukayode Ya bayyana cewa idan har zan iya ƙwato naira biliyan 60 a ƙasa da kwanaki 100, me kake tunani game da yawan dukiyar da ake sacewa? Sannan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa 'yan kasuwan Najeriya za su gana da takwarorinsu na ƙasar Qatar domin tattaunawa akan harkokin zuba jari. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumudumin a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda Babban Bankin Najeriya CBN ya yi kira ga Hukumar Hana Fasa Kwabrin Najeriya ko Kwastam da ta daidaita canjin farashin dala da ake baiwa masu siyo kaya daga waje da kuɗin fitan da hukumar ke karɓa a hannun masu siyo kayan. A cikin wata sanarwa da bankin na CBN ya fitar a ranar Juma'a mai ɗauke da sa hannun daraktan sashen kasuwanci da canji na bankin, Hassan Mahmud, bankin ya ce yawan kuɗin fitan da hukumar kwastam ke karɓa a hannun masu siyo kaya na ƙara haddasa tashin farashin kayayyaki a ƙasar nan. Lamarin da babban bankin ƙasar ya ce, wato babban bankin ƙasar nan ya ce na ƙara ta'azzara tsadar kayayyaki a kasuwannin Najeriya. CBN ɗin ya kuma buƙaci hukumar kwastam da ta riƙa amfani da canjin da aka baiwa masu siyo kaya ɗin domin karɓar kuɗin fito a hannunsu. An ɗauki matakin ne da nufin magance saɓanin da ake yawan samu na sabunta bayanai da kwastam ɗin ke yi a shafinsa dangane, wato da ke yi a shafinta dangane da canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. A nan kuma ofishin jakadancin Qatar da ke Najeriya ya tabbatar da cewa za a yi taron kasuwanci da zuba jari tsakanin 'yan kasuwar Najeriya da wato 'yan kasuwar ƙasar Qatar da na Najeriya a ranar Lahadi mai zuwa. Tabbacin ya biyo bayan wata wasiƙa da ta ɓulla wacce ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta aike wa Najeriya, ta ce ganawar ba za ta yi ba domin babu wata yarjejeniya ta bunƙasa harkokin zuba jari tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya ce ɓata gari ne suka yaɗa takardar, kuma bayan ta an tabbatar da cewa za a yi ganawar. Inda ya ƙara da cewa 'yan kasuwar Najeriya ne suka buƙaci a yi taron domin yin amfani da damar ziyarar da Shugaba Tinubu zai kai ƙasar ta kwanaki 2, wato zai yi a ƙasar Qatar. A yayin ziyarar ta ranar Asabar da Lahadi mai zuwa, ana sa ran shugaban ƙasar, wato shugaban Najeriya, zai tattaunawa ta ƙololuwa da hukumomin Qatar akan yarjejeniyoyi da batutuwa da suka shafi tattalin arziki. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya ƙaddamar da wani masallaci mafi girma a nahiyar Afirka a birnin Algiers. Shine kuma masallaci mafi girma na uku a duniya bayan masallatai masu tsarki na birnin Makka da Madina. An gina katafaren masallacin mai suna The Great Mosque of Algiers a kan kadada 70, sa'annan mutum 120,000 ne za su iya yin ibada a cikinsa a lokaci guda. Masallacin na da hasumiya mafi tsawo da ake amfani, wato hasumiya mafi tsawo da ake amfani da ita wajen kiran sallah. An gina masallacin a cikin shekaru 7, inda kuma aka kashe sama da dala miliyan 800 wajen gina shi. Ana sa ran za a riƙa gudanar da salloli a lokacin watan azumin watan Ramadana da ake shirin farawa nan da makonni 2 masu zuwa. Masallacin wani aiki ne na tsohon shugaban ƙasa, wato tsohon shugaban ƙasa Abdulaziz Bouteflika, wanda ya sauka daga kan mulki a shekarar 2019 bayan yunkurinsa na neman wa'adi na biyar ya janyo gagarumar zanga-zanga. A nan kuma hukumomi a birnin Washington DC na Amurka sun ce wani soja ya cinna wa kansa wuta a gaban ginin ofishin jakadancin Isra'ila a ranar Lahadi, Mutumin, wanda ba a tantance ba, an bayyana cewa yana cikin mawuyacin hali a asibiti. Mai magana da yawun sojin Amurka ta tabbatar da faruwar lamarin. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce wannan dai ba shine karo na farko da hakan ke faruwa ba a bakin ofishin jakadancin na Isra'ila a Amurka tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ilar. Ko a watan Disambar bara ma wani ya aikata hakan a jihar Georgia. Wani bidiyo ya bulla a shafukan sada zumunta da a ciki aka ga mutum na ihu da cewa a 'yanta Falastinu a yayin da yake ƙonewa, kamar yadda rahoton kafafen yada labaran Amurka suka ce. An tura jami'an sashen kwance bam zuwa wurin akan fargabar da aka yi game da wata mota da ake iya alakantawa da mutumin. Daga bisani dai an bayyana cewa ba a gano wasu abubuwan haɗari ba a cikin motar. Ba a samu wani ma'aikacin ofishin jakadancin ba da ya ji rauni, kamar yadda mai magana da yawun ofishin jakadancin ta shaidawa jaridar New York Times. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce ma'aikatan ofishin jakadancin ba su san mutumin ba. 'Yan sanda sun ce mutumin ya yi amfani da fetur, sa'an nan an ga tutar Falastinu a wajen da lamarin ya faru. To daga fagen wasanni kuma, Liverpool ta lashe kofin Carabao bayan doke Chelsea da ci ɗaya mai ban haushi, ƙwallon da Captain Virgil van Dijk ya zira a ƙarin lokaci bayan da ɓangarorin biyu suka shafe ilahirin lokacin wasan ba tare da zira ƙwallo ba, kwatankwacin yadda suka yi a shekarar 2022. Kafin wanda ke matsayin karo na 10 da Liverpool ke lashewa, ko kuma kofin wanda ke matsayin karo na 10 da Liverpool ɗin ke lashewa na zuwa ne duk da yadda ta doka wasan ba tare da zakarin 'yan wasan ta ba, musamman ma ɓangaren masu cin ƙwallaye da suka ƙunshi Mohamed Salah da Darwin Nunez da kuma Diogo Jota, waɗanda dukkaninsu ke jinyar rauni. Haka zalika, ana tsaka da karawar ta ranar Lahadi aka yi waje da Gravenberch, lamarin da ya sake karya gwiwar Liverpool game da yiwuwar nasara a wasan. Bugu da ƙari, na'urar VAR ta soke ƙwallon Van de Beek ta farko da aka bayyana ta satar fage gabanin ƙwallon da ya zira a minti na 118 da taimakon Kostas Tsimikas wanda ya yi bugun kusurwa. Lashe kofin na Carabao ya zama babban nasara ga Jurgen Klopp, wanda ke jagorantar Liverpool a kaka ta ƙarshe a matsayin manaja, duba da yadda zai raba gari da ƙungiyar a ƙarshen wannan kaka. Carabao na matsayin kofi na ɗaya a cikin huɗu da Liverpool ke hari a wannan kaka, ciki har da Premier da take jagoranta yanzu haka, sai fa da ta kai zagaye na huɗu da kuma kofin Europa. A ɓangaren Chelsea, rashin nasarar babbar koma baya ce ga Mauricio Pochettino da ke fatan daidaita ƙungiyar. Haka zalika, wasan na ranar Lahadi ya zama karo na shida da Chelsea ke shan kaye a Wembley, ciki har da uku a hannun Liverpool. To nan kuma, dan wasan tsakiya na Chelsea Conor Gallagher ya ce yana son ci gaba da taka leda a Stamford Bridge. Dan wasan na Ingila mai shekaru 24 na da watanni 18 kwangilarsa ta kawo ƙarshe a yayin da ake alakanta shi da Tottenham, in ji Sky Sports. Arsenal na sanya idanu akan dan wasan gaba na Brighton da Jamhuriyar Ireland Evan Ferguson mai shekaru 19 a yayin da ƙungiyar ke son karawa gaban ta ƙarfi, in ji Football Insider. Daraktan wasanni na Arsenal Edu ya ce tuni sun san yawan 'yan wasan da suke farauta bayan da aka tambaye shi buƙatar dan wasan gaba, in ji jaridar nan ta TNT Sports. Dan wasan gaba na Napoli da Nigeria Victor Osimhen na iya zama zaɓin Arsenal, amma tana fuskantar hamayya daga Chelsea da Paris Saint-Germain akan dan wasan mai shekaru 25, in ji Give Me Sport. Dan wasan tsakiya na Ingila Jack Harrison mai shekaru 27 na son zama dan wasan Everton maimakon na aro daga Leeds United, in ji Football Insider. Mai hannun jarin Manchester United Sir Jim Ratcliffe na son sabunta tsarin kuɗi na ƙungiyar ta hanyar albashin 'yan wasa zai dogara ne akan ƙwazonsu, in ji jaridar Mirror, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.